أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da warhaka a wani sabon shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. Kamar yadda kuka sani, shirin Wasa Ƙwaƙwalwa shiri ne da muke kawo muku tambayoyi iri-iri domin wasa ƙwaƙwalenmu a kai tsaye daga nan gidan radiyon al'umma, kuma domin tsoma baki da kuma gabatar da irin amsar ku. Bayan kun ji tambayar mu ta wasa ƙwaƙwalwa, lambobin su ne kamar yadda kuka sani, 94 55 29 da kuma 29, domin kasancewa tare da mu kai tsaye a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. Yau a madadin ilahir magabatan gidan radiyon al'umma da kuma malamin da zai yi dawa min Yusuf, ni Faisal Shito ke muku lale marhaban a daidai wannan lokaci a Wasa Ƙwaƙwalwa. Dan uwa, yar uwa mai sauraro, idan ka shirya, ke ma ke shirya. Ni ma daga nan studio Alhayat na gidan radiyon al'umma na shirya da randa kam domin a gabatar muku da shirin. Yanzu in ka malam mai inji, mu je mu ji tambayar mu ta farko a Wasa Ƙwaƙwalwa. Haka take, shirin Wasa Ƙwaƙwalwa ne ke zuwa ma ɗan uwa mai sauraro. Tambayar mu ta farko a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa tana cewa ne, akwai wani abu yana yawo gabanka amma baka iya ganin shi. Wani abu ne a koda yaushe yana nan yana yawo gabanka amma baka iya ka gan shi? Ita ce tambayar mu ta wasa ƙwaƙwalwa. Za ka iya gabatar da amsar ka ko ki gabatar da amsar ki ta wasa ƙwaƙwalwa kai tsaye a wannan tambayar da muke da ke cewa wani abu ne yana gabanka amma kuma baka iya ka gan shi, a koda yaushe yana tare da kai, yana gabanka amma baka iya ka gan shi. 94 55 29 da kuma 29 domin gabatar da amsar ta wasa ƙwaƙwalwa kai tsaye. Sai bon. In ka shirya, ɗan uwa da kuma yar uwa mai sauraro, lambobin shiga kai tsaye a wasa ƙwaƙwalwa su ne 94 55 da kuma 29 so biyu. Bismillah. Ga mu tare da wani malami duk da ya tafi, a dai ci gaba da kasancewa tare da mu a Wasa Ƙwaƙwalwa. 94 55 29 29 su ne lambobin gabatar da amsar da aka samu ta tambayar mu da ke cewa akwai wani abu a koda yaushe yana gabanka amma kuma baka iya ka gan shi, sawa'an a cikin haske ne ko kuma a cikin duhu, wannan abu yana nan gabanka amma kuma baka iya ka gan shi. Ga mu tare da wani malami ko wata malama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, wace malama ce?
Wata mai sauraron ku ce.
To, menene amsar ki?
Lokaci na ɗauka.
Wani abu kika ɗauka?
Lokaci.
Saboda me kika ce lokaci? Me kika diba kika gane lokaci ne?
Wannan haka nan da tunani na ya bani.
To, ke yi ƙoƙari amma ki sake nazari, ke yi kusa. Muna jiran mu ji sabuwar amsar da zaki je ki samu. Mun gode ƙwarai da gaske malama da amsar da kika bamu a Wasa Ƙwaƙwalwa. A ci gaba da gwada kasancewa tare da mu a kai tsaye domin ba da amsar wannan tambayar tamu ta sharan hage da ke cewa wani abu ne na gaban ka a duhu da kuma cikin haske amma baka iya ganin shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai kun ɗaga murya. Lahiya lau.
Amsa ta abin da na ɗauka mutuwa ce.
Wani abu?
Mutuwa na ɗauka.
Me kuka diba kuka gane mutuwa ce?
Sabida ita ce take bibiyan mutum Dare da rana, amma ɗan adam bai san sai da kwanan shi ya ƙare.
Bai san Gaskiya kun yi nazari ƙwarai kuma kun yi kusa. Mun gode ƙwarai, to muna jiran mu ji amsar da za ku dawo da ita. Mun gode ƙwarai da gaske, malama, da wannan amsar ki. Kai ma ɗan uwa da 'yar uwa, kana iya, ke ma kina iya ki gabatar da amsar ki ta wasa ƙwaƙwalwa a 94 55 da kuma 29 so biyu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lahiya lau.
Ni abin da ya ɗauka.
Mala'iku. Menene sunanki? Saliha, me yasa kika ce mala'iku ne?
Don ko da yaushe suna tare da Amma ba ka gani.
Don ko da Amma mutum bai ganin su. Ke yi kusa, akwai saura. A jima da yawa. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan amsar da kika kawo mana ta wasa ƙwaƙwalwa. A ci gaba da nazari da kuma bahasi, za a ga tambayar kuma ba a samu dacewa da amsar tambayar ba. Zan so ɗan uwa, 'yar uwa, kuma baka samu damar kira ba, ya zan ka yi tunani kuma ka yi nazari, ka riƙi amsar ka. A shirin wasa ƙwaƙwalwa, wanda shiri ne da ke baka, baki, ba mu duka ga baki ɗaya damar wasa ƙwaƙwalenmu. 94 55 da kuma 29 so biyu ne za ka danna ko ki danna, ka ji ka shigo a wasa ƙwaƙwalwa, ka gabatar da amsar ka, kowa ya ji ka ko kowa ya ji ki. Daga nan gidan radiyon al'umma ne shirin ke zuwa muku kai tsaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Yawwa, wani malami?
Malami wani Musa Sani.
To, Malam Musa Sani, barka ka a wasa ƙwaƙwalwa.
Barka mala.
Lahiya lau.
Kai ni yadda na ɗauka abun nan kwana ne.
Malam Musa.
Ha?
Me ka diba ka gane kwana ne?
Kwana ka san ba ka ganin shi. Yana bibiye ka ko da yaushe, amma mai kwanan ba ka ganin shi.
Mutum bai ganin shi.
Bai ganin shi.
Gaskiya Malam Musa ka yi tunani. Amma ka yi kusa, in ka sake wani nazari kada ka ga amsar nan. Mun gode sosai. To Malam Musa a wasa ƙwaƙwalwa. 94 55 29 29, domin ka gaya mana ko ke gaya muna wani abu ne yana gabanka, yana gabanki a cikin duhu da haske, da dare da kuma da rana, amma kuma ba ka ganin shi. Tambayar mu kenan da muka faru da ita, da fatan za a ci gaba da ƙoƙartawa da kuma jajircewa da nazari na wannan tambayar ta wasa ƙwaƙwalwa da har yanzu dai za mu ci gaba da neman amsar ta. 'Yan uwa suna ta yin kusa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, malami ya tai. Mun gode ƙwarai da gaske ko malama daga inda ake a cikin wannan yanayi a wasa ƙwaƙwalwa. Ga mu tare da wani malami ko wata malama kai tsaye a wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malami ya tahi, mun gode ƙwarai da gaske da ka gwada kasancewa tare da mu kai tsaye a shirin wasa ƙwaƙwalwa da ke ba mu damar wasa kwakwalenmu a kai tsaye, musamman daga gidan radiyon al'umma. Wanda tambayar da muke aka yi har kawo yanzu dai ba mu samu amsar ta ba, za mu ci gaba da nazari. Tambayar tana cewa ne wani abu ne yana gabanka da safe da rana da kuma da dare, cikin haske da duhu, amma kuma baka iya ka gan shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To.
Hello.
Oi.
Barka.
Barka ka dai.
Abun da nake kurwa ce.
Wani abu?
Kurwa, kurwa.
Ok, wani malami ne?
Idrisu ne.
Idrisa, me yasa ka ce kurwa ce? Me ka gane ka ce kurwa?
To, kurwa dai duk inda take tana gaban baya tana abun ga. Ka je cikin ruwa, in ta cikin haske kana ganin ta bayan. In lumière na gaban ka kana ganin ta, in ta yana bayan ka kana ganin ta gaban ka.
Sake maimaita min sunanka.
Idrisu.
Idrisa, na yi ma alfarma ne na bari ka ba da amsa. Nan gaba in ka kira sai ka rage radiyo. Ka ji, Idris?
To, na gode.
Ok, Malam Idris, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, barka ki da dawowa a Wasa Ƙwaƙwalwa. Wani abu ta ce? Rai. Lalle ke gaskiya ke yi tunani akwai saura. Mun gode ƙwarai da gaske a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. 94 55 29 29. Ba yana tare da, yana tare da kai, amma kuma a tambayar yana gewaye da kai ne, da safe da rana, cikin duhu ko kuma da dare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa, barka ku a Wasa Ƙwaƙwalwa.
Barka da dai.
Yawwa, wani malami ne?
Ibrahim ne.
Ibrahim daga ina? Menene amsar ka, Ibrahim?
Alo.
Oui, Ibrahim, menene amsar ka?
Amsana shine mutuwa.
Mi ka diba ka gane mutuwa ce, Ibrahim? Wasa Ƙwaƙwalwa, Malam Ibrahim, da wannan amsar da ka kawo mana. Allah ya saka da alheri. A dai ci gaba da kasancewa tare da mu a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. Ga mu tare da wani malami ina gani. Daga duk ilahirin dai masu bibiyar mu muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ma'azu ne.
Ma'azu, sannunka.
Rike shaidan na.
Shaidan, shaidan. Ma'azu, mi ka auna ka gane shaidan na? To, mun gode, Malam Ma'azu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Adalla.
Mate araŋ hiiri?
Iri ga saabu, may no Irkoy tamu?
Ay no araŋ hanganko fo day no.
To, a boori gumo. Ifo ga ti araŋ tuyaŋo?
Ay ne lakkal no.
Lakkal. Danga nga no a ga marga nda boro, boro si di a.
Aha.
Gaskiya Hajiya, araŋ laasaabu fa. Mais a ga cindi araŋ se, araŋ ma ye ga kookari ga tonton.
Aha, to.
Iri ga araŋ batu Wasa Ƙwaƙwalwa ra, insha Allah.
Aha.
94 50, wa alaikum salam, 55 29 da kuma 29. Ita ce lambar da ɗan uwa ko 'yar uwa za ka danna ka gabatar da irin nazari ko amsar da ka samu ta wasa ƙwaƙwalwa a wannan tambayar tamu da muka fara da ita da ke cewa akwai wani abu yana gewaye da kai a ko'ina, cikin duhu, cikin haske, da rana da kuma da dare. Amma kuma wannan abun ba ka ganin shi. Kuma yana da muhimmanci sosai a rayuwar mutum. Kusan wannan abun yana da muhimmanci ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lahiya?
Lahiya lau.
Ya gida?
To, me amsarki?
Malama Zul.
To.
Ni na ɗauki mala'iku.
Mala'iku.
Mala'iku suna tare da bawa. Suna tsare bawa, kuma in ka faɗi alheri su rubuta, in ka faɗi sharri su rubuta.
Mi sunanki kice? Sake gaya muna mu ji.
Zulai.
Ke yi ƙoƙari, ke ji? Yanzu in ki sake ƙoƙari kina iya ki ga amsar da ta hi wannan, amma duk da haka dai ke yi ƙoƙarta. Muna sa jiran ki mu ji mi za ki ƙara samu ki kawo.
Aha, to, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. A ci gaba da gwada kasancewa tare da mu a kai tsaye domin gabatar da amsa da aka samu. Kuma zan so mu ji wannan malami ko wata malama tare Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Sannu ka dai. Lahiya lau, wani ɗan uwa ne? Wani malami ne?
Isaka.
Isaka, Isaka, sannunka a wasa ƙwaƙwalwa.
Ina jin tambayar. To, na ce ni ina ɗaukar zancen cewa wane abu ne ke bibiyar mutum a duhu kuma ga haske. Kamar ilimi haka. Ilimi. Ilimi, saboda idan yana da wuyar nema a gaban, yana nan tare da kai in ka neme shi a kowane lokaci. Yana da muhimmanci gare ka in ka san, in ka fahimce shi, in ka same shi. Ilimi.
Malam Isaka. Na san nan birnin Yamai kake, wace anguwa?
Nan abin nan, 100 Mètres, Congo Station.
Ka yi ƙoƙari. Amma in ka sake bincikawa za ka ga amsar da ta yi wannan, ka yi kusa, akwai saura. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Isaka, a shirin wasa ƙwaƙwalwa da wannan amsar da ka kawo mana. A ci gaba dai da gwada sa'a wajen gabatar da amsar wannan tambayar da muke ta nema, da har yanzu dai ana ta yin kusa, akwai saura. Shirin wasa ƙwaƙwalwa, ko ka iya kiran shi da shirin wasa ƙwaƙwalwa, shiri ne da ke baka dama ka wasa ƙwaƙwalwarka, wanda shirin naka naki ne, na kowa da kowa ne, yara da manya, mata da maza, dattijawanmu duka da ke sauraron mu daidai wannan lokaci, muna yi muku fatan alkhairi. Mu dai ci gaba da nazari da bahasin amsar wannan tambayar da har kawo yanzu dai akwai saura. Tambayar ta wasa ƙwaƙwalwa tana cewa ne, wani abu ne yana gewaye da kai da safe da dare, cikin haske da duhu, ko da yaushe, kuma yana da muhimmanci ƙwarai a rayuwarka, a rayuwata, a rayuwar duk wani halitta, amma abin nan ba a ganin shi. Assalamu alaikum. Madalla, wani malami ne? Na'am, barka a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Madalla. Menene amsar ka? Ban ji da kyau ba. Wani abu ka ɗauka? Ok. Na gode ƙwarai da gaske. Layi yana tangarɗa. Insha Allahu sake dawowa za mu bari ka yi magana ta hanyar buɗa ma layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lahiya lau, ɗan ɗaga murya.
Abin da ni na zaɓi.
Wani abu kika zaɓa? Ciwo? Me yasa kika ce ciwo ne? To, ɗan ɗaga muryanki kaɗan. Wannan ya ce mutuwa. Mutuwa, saboda me ka ce mutuwa? Don wani ya gai mutuwa kuma, amma zan so in ji me yasa ka ce mutuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Mate araŋ
Iri ga saabu, fonda kaayaŋ.
Alhamdulillah. Sambu, ay wo sambu haw, haw.
May no?
Araŋ hanganko fo day no kaŋ go Kwaara Taji.
Hanganko, ni kookari. Ifo ga ti ni maayo? Hajiya, ifo ga ti ni maayo? Ma si koy kay, ifo ga ti ni maayo? Ifo ga ti ni maayo?
Ay wo Hawa, ay maayo ga ti Hawa Hassan.
Araŋ go hangan Wasa Kwakwalwa se?
Ay ga hangan, amma ay bay ce hunkuna day no ay sintin ga ce.
Irkoy beeri, Hajiya Hawa. Sohõ da i ne araŋ na tuuyaŋo, araŋ du tuuyaŋo, mate no araŋ ga ma?
Ay ga ma kaani day no.
To, araŋ du tuuyaŋo?
Iri du a.
Oh, araŋ du a.
To, ay saabu wallahi.
Araŋ kookari mo gumo, araŋ ka saaye boŋ, Irkoy ma saaye tonton.
Amin, wallahi, hunkuna mo ni ga te ke sintina.
Amma ni te bismillah. Ay ne, amma ni te bismillah wala? Hajiya Hawa, iri ga ni fonda goy.
To, ay saabu. Fonda goy.
Assalamu alaikum. To, an ba da amsa lahiya lau, mu ji me za ki ce a gurguje.
Kuka ce akwai wani abu da yake kewaye da mutum ko?
To, za ki maishe mu baya. Ni kwarkwaro da sauri. To, déjà an samu amsar, mun gode ƙwarai da gaske. An samu amsar ke, mun gode ƙwarai Hajiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wannan abu ne ko na
Wani abu ne? A ci gaba da gwada kasancewa tare da mu a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. A taƙaice amsar Hajiya Hauwa daga Kwarasagi ita ce ta samu wannan amsar. Wannan abun ba mutuwa ba ne, ba mala'iku ba ne, iska ne. Kaga iska yana gewaye da kai ko'ina, ke ma yana gewaye da mu. Da safe da rana, cikin haske da cikin duhu. Yanzu inda kake aina yanzu kaga iska na ga kaɗawa kuma muna shaƙar iska. Na inda kake duk da ban ganin ka, sawa'an zaune ne kake ko kwance ko bisa hanya ko kishingiɗe ko ana aiki, ban ganin ka, ban ganin ki, amma ana shaƙar iska kuma muna sheɗa. Amma wa zai ce ma ya taɓa ganin iska? To Allah ya rufa muna asiri ya kuma sa mu dace. Tambayar mu ta wasa ƙwaƙwalwa, amsar ta ita ce iska, abin da ke gewaye da mutum cikin duhu da haske da rana da dare. Yanzu ɗan uwa mai sauraro da kuma 'yar uwa, zan so ka biyo mu sawu da ƙafa a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa domin mu je mu ga tambayar mu ta gaba. Wanda tambayar nan zan so ka natsu kuma ka aje hankali. In kana da rabo da sa'a, in Allah ya yarda, amsar tambayar nan rabonka ce. Wanda ina ma fatan haka, ya kamata kenan mu shirya. In ka shirya, ke shirya. Ni ma daga nan Studio Alhayat na gidan radiyon al'umma na shirya tsaf. Mu je Malam Yusuf mu ga tambayar nan tamu ko mu ji ta ta wasa ƙwaƙwalwa. Haka take, shirin Wasa Ƙwaƙwalwa ne ke kwararo ma ɗan uwa mai sauraro a cikin kunne, amma ba tare da hayaniya ba da kuma rigima, cikin natsuwa kuma hankali kwance yanda ya kamata. Shirin Wasa Ƙwaƙwalwa yake zuwa muku daren daƙam kuma lami lahiya daga nan amintacciya kuma lahiyayyar tasha mara sowa da hargowa, Radiyon Al'umma, tauraruwar tasha lamba 89.5 matsakaicin zango a nan da'irar babban birnin Yamai da kewaye, kuma gagara gasan masu gasa. Ɗan uwa mai sauraro, 'yar uwa mai sauraron shirin Wasa Ƙwaƙwalwa, na san kana cikin zumuɗi ko kuma kana matse, kana yalla yalla ka ji tambayar mu ta gaba. Ni ma na matsu in hurzo ko kuma in haɗo tambayar mu ta gaba. Tambayar kamar yadda na ce, tana da sauƙi kuma ya kamata a ce ya zan kai ka samu amsar. Ke ma haka kenan, ga hili ga yawwa. Wani abu ne lokacin da ka tashi amfani da shi ne za ka yassuwa shi. Ai kaga kamar misali yanzu in za ka amfani da wani abu sai ka ɗauko shi, kamar misali kaza, da ka ɗauko ɗazu ko kika ɗauki ɗazu, kaga za ka amfani da shi ne ka ɗauko shi. To akwai wani abu shi in za ka amfani da shi, yassuwa shi ne kake, sannan ka yi in za ka amfani da shi. Ɗan uwa, ina jiran in ji mi ka yi tunani a ganinka ko a ganinki, wani abu ne wannan wanda lokacin da Za a yi amfani da shi ne za a yi suwa shi? Tambaya ce mai sauƙi wadda zan so mu yi sauri mu gwada sa'armu wajen ba da amsarta. Assalamu alaikum. Yawwa, wani malami ne? Wi. Yawwa, menene amsar ka? 94 55 da kuma 29 sau biyu su ne lambobin da za a danna a shiga a shirin wasa ƙwaƙwalwa domin gabatar da amsa da aka samu. Za mu ci gaba da gardado da kuma jiran amsarka da kuma amsarki daga nan inda kake, kima daga nan inda kike a wasu ƙwaƙwalwa. In ma baka samu damar kira ba, ci gaba da sauraron mu, za ka karu. Assalamu wa alaikum salam. Tabarma. Wace malama ce?
A'a.
Wace malama ce?
Wata mai sauraron ke ta dawo.
To a ganin ki ke samu ko kuma akwai saura gai mu shi?
To, ina da sauraron yadda za ku ke.
To akwai saura. Mun gode ƙwarai. 94 55 29 da kuma 29 domin ba da amsar wannan tambayar ta wasa ƙwaƙwalwa. Ashirin na wasa ƙwaƙwalwa na gidan radiyon al'umma. Ga mu tare da wani malami ko wata malama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ina so kuma yi mai mana tambayan.
Wani abu ne in ki tashi amfani da shi yasuwa shi ne zaki, tunda ke san yanzu mutum ya tashi aiki da abu ɗauka shi ne zai, to shi an tashi aiki da shi ne ake yasuwa shi.
In za a yi aiki da shi ne ake yi.
Ake yadda shi yasuwa shi. To sai kun dawo, muna jiran ku. Mun gode a shirin wasa ƙwaƙwalwa. 94 55 29 da kuma 29, waton 94 55 29 29, domin gabatar da amsar wannan tambayar ta wasa ƙwaƙwalwa. A dai ci gaba da gwada kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum. Ga dukkanin alamu za mu jinge wannan tambayar ta wasa ƙwaƙwalwa, mu je mu ɗan huta, inda za mu gayyato Malam Yusuf, inda zai jagorance mu zuwa Al'umma Shop. Daga nan in muka dawo mu ci gaba da wasa ƙwaƙwalwa. Malam Yusuf, in ka shirya ga sauran shayi na, ina son jiƙa makoshi na. Yau a yau ka dai gane. To kai ma dan uwa mai saurare, duk da ban ganin ka ban ganin kin a gida ne ko wanda wajen aiki ko bisa hanya, akwai abin da ya kamata a ɗan jiƙa makoshi, to bismillah sai mun dawo.
Al'ummar Shop ya shirya ya kawo muku wani ingantaccen magani mai suna Khaltatu Shifa. Khaltatu Shifa magani ne wanda zai iya taka rawa bi idnillah wajen magance da yawa daga cikin matsalolin kamar sihiri, shafin shedanu, miyagun mafarki, ciwon mara da kuma rikicewar al'ada, da duk matsalolin da suka shafi ciwon shafin shedanu. Baya ga Khaltatu Shifa wanda ake iya sha, akwai kuma Duhun Shifa wanda ake shafawa a jiki. Khaltatu Shifa da kuma Duhun Shifa magunguna ne wanda aka karanta ma Suratul Baqara gaba ɗaya, ayoyin Alqur'ani mai girma, ayatul sihr, ayatul ain, ayatul azab wal maut, da kuma addu'o'i kala-kala. Haka kuma an haɗa su da zuma da kuma da yawa daga cikin abubuwan da suka tabbata a cikin shari'a addinin musulunci, wato at-tibbun nabawi. Sai ku garzaya a Al'umma Shop domin ku samu naku rabo na Khaltatu Shifa da kuma Duhun Shifa.
خلط الشفاء، خلط الشفاء، خلط الشفاء، خلط الشفاء.
Ne lura tambayar za ka gane, za ka gane. Wasa ƙwaƙwalwa, tambaya ka amsa, sai ka faɗi ko ka samu amsa. Tambayoyin da sarƙaƙiya, kai ka ce sarƙa ta sarƙe tsakiyar saƙa. Wasa ƙwaƙwalwa, tambaya ka amsa, sai ka faɗi ko ka samu amsa. Dan ka rasa yau, gobe kar ka fasa. Wasa ƙwaƙwalwa, tambaya ka amsa, sai ka faɗi ko ka samu amsa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da dawowa a Wasa Ƙwaƙwalwa bayan wannan ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, da fatan kuma ana jin daɗin kasancewa tare da mu a kai tsaye. Tambayar da muka jingine bayan mun dawo daga Al'umma Shop. Al'umma Shop na buɗe a dukkanin ranakun sati kamar yadda kuka sani. Lambobi kuma suna buɗe domin tambayoyinku a dukkanin ranakun sati a lokutan aiki, sawa'an kira ne ko kuma ta hanyar WhatsApp. Tambayar da muka jingine ta Wasa Ƙwaƙwalwa da ke cewa, mun san cewa abu in za a amfani da shi ana ɗauko shi ne, ba wai za a aje shi ne ko kuma a jehar da shi ba. To akwai wani abu shi duk lokacin da ka tashi amfani da shi za ka jehar da shi ko ka yassuwa ko ka yadda shi ne. In ka tashi amfani da shi, shi haka kake mishi dan dai ka samu ka yi amfani da shi. 94 55 29 29. Ga mu tare da wani malami ko wata malama, bari mu ji shi tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faisal.
Barka ɗan uwa.
Barka, wani lafiya?
Lahiya lau, alhamdulillah.
Tabadalle.
Gaya min sunan ka yanzu.
Eh, sunana Habibullahi Dogil Bani Zumo.
Habibullahi, sannunka.
Eh. Abinda na ɗauka shine sifka, kamar hatsi, sifka hatsi haka.
Shifka hatsi.
Oh.
Kamar in za a taki kenan.
Eh, shine za a sa a yadda su kuma sai a taka su kuma.
Habibullahi, in tambaye ka za ka bani amsa, tambaya mai sauƙi a gurguje.
Na'am, Allah ya sa abin da na sani.
Kana noma ne?
Eh?
Na ce kana noma ne?
Ban ji ba.
Kana noma ne?
Ina noma, ina noma.
Kana noma?
Na'am, eh.
Gaskiya ka yi tunani ƙwarai da gaske.
Eh.
Ganinka ka samu ko akwai saura? Gaya min.
Eh.
Malam Habibu.
Na'am, na'am, ina jin ka.
Ganinka ka samu ko akwai saura? Taimaka min.
To ni dai so nake a ce na samu.
Gaskiya dubarar ka ta birge ni, amma dai ka fi son dai a faɗa ma gaskiya na duk da ya haka nan.
Yayi.
To ka yi kusa.
A to masha Allah.
Malam Habibu, na gode ƙwarai da gaske.
To, dawo kenan insha Allah.
Ok, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, ba mu amsar ki mu ji.
Hello?
Yawwa, kowa na jin magana ki, ba mu amsar ki mu ji.
Nake da gani ma abin nan abin kamun kifi ne.
Abun kamun kihi ne.
Abin kamun kifi.
Je a hankali, je a hankali, saboda mi?
Ha?
Saboda mi kice abun kamun kihi ne?
Saboda shi ne ake da shi, shi ake kaɗawa cikin ruwa.
Mi a sunan shi?
Ha?
Ke san sunan shi, mi a sunan shi?
Abin da feshar ko?
To da da. Mi a sunan ki, daga ina? Wace anguwa kice?
Sunana Nazira. Nazira.
Ke taɓa samun amsar tambayar Wasa Ƙwaƙwalwa?
A'a.
Ba ki taɓa samu ba?
A'a.
Ke daɗe kina saurare?
Na daɗe ina saurare kullum, a sauraron Al'umma.
Gaskiya Nazira yau ke tako sa'a.
Da gaskiya. Gaskiya na ji daɗi sosai.
A'a, ba a ƙara zancen ba, ba a ce ke samu ba ko?
Na.
To Malama Nazira, da yake ga ɗimbin jama'a Komi ya je a natse. Malama Nazira.
Ina ji.
Ke samu amsar nan.
Madalla, na ji daɗi wallahi.
To, mun gode ƙwarai da gaske. Amsar tambayar, abin da ya aka tashi amfani da shi za a jefar da shi ne, ita ce ragar kamun kihi. 94 55 29 29. A'a, ba yanzu za ka danna ba, wai don ka shirya ne ko ki shirya, domin za mu je ga tambayar mu ta gaba a shirin Wasa a Ƙwaƙwalwa. Mu je mu ji wace tambaya ce wannan. A Wasa Ƙwaƙwalwa. A shirin Wasa Ƙwaƙwalwa ake, shirin yara da manya da manyanmu da tizawa, shirin kowa da kowa. Shirin da muke samun ƙaruwa da fahimta, kana a kai tsaye mu nishaɗantu kuma mu samu birgewa a Wasa Ƙwaƙwalwa. Kashe kunnenka kuma ki saurara da kyau. Tambayar nan tana buƙatar gajeren tunani, kuma in an lura ana iya a samu ko ka samu amsar ko ki samu amsar kai tsaye. Tambayar ga yanda tsarinta yake. Akwai wani ɗa, ma'aihiyar shi jar fata ce, ma'ana ma'aihiyar shi jar fata ce, amma shi baƙi ne. Wannan ɗa yana da nuna kai, wato yana son suna. Kuma in ban da damun mutane, bai da wani amfani da yake yi. Wani ɗa ne wannan? Ma'aihiyar shi jar fata ce, kamar metis ne, amma metis ɗin sai ya zo baƙi tinin. Ma'aihiyar shi jar fata ce, amma shi kuma baƙi ne. Wannan ɗan yana da nuna kai, kuma in ba damun mutane, bai da wani amfani da yake mutane, kawai sai damun su. Kuma ko da yaushe zaka gani yana nuna kanshi kuma yana son a gan shi ko a san shi. Wani ɗa ne wannan? 94 55 29 da kuma 29 domin gabatar da amsar wannan tambayar da ɗan uwa mai sauraron 'yar uwa. Gaskiya in ka samu amsar wannan tambayar, kuma baka kira ba ko ka kira, ka yi ƙoƙari kuma an fafata gaskiya sosai. A 94 55 29 29. Ga wani malami, ba mu san ya samu amsar ko ta samu amsar ba ne, ba mu sani ba, bar dai mu ji. Wa alaikum salam.
Alam, barka da yau.
Almajirinka ne in ka ga dama.
Ina sauraron ku Da abin da kuke yi.
Yau.
To, ansar da nake son in ba da ta abin da kake amfani da shi ka neme shi ka yar. To, taki, kamar kana da shuka ko makamancin haka, wani abu dai wanda ka shuka kana son ya girma, za ka nemi takin da za ka sa ma shukarka lokacin da ka sa tankar kamar ka yadda shi ne ga ƙasa haka, ka yadda shi. Shi ne a lokacin da kuma kana aiki da shi ne ke.
Wani malami ne?
Ishaqa.
Ishaqa, wace anguwa kake? Ishaqa, mun gode, amma tuni an ba da amsar wannan tambayar, ragar kamun kifi ce. Amma gaskiya Kaga in ka dai fahimta kai tsaye, malamin Isaka.
Ran kamun kifi. Okay.
Yanzu zan so ka sake dawowa idan ka ba da amsar tambayar mu ta gaba. Mun gode sosai.
To, sai na ji.
Baka gaya min anguwar da kake ba, baka gaya min anguwar da kake ba da sunan ka in daure shi a wasu ƙwallo.
Ishaqa nan Kwangwace sun san metar mai sai da naman kaji.
A'a, kar ka sa kwalgamiyo kuma malam, mun gode sosai.
To yayi, to yayi, muna tare.
To, assalamu alaikum. Daga wasu ƙwaƙwalwa yauwa. Wani ɗa ne, ma'aikiyar shi jar fata ce amma shi baƙi ne. Wannan ɗa yana da son suna da nuna kai, kuma in ba damun mutane ba bai da wani amfani da yake, kawai sai dai ya dami mutane ya hana su sakat, amma bai da wani amfani da yake musu. A 94 55 29 29 ne ɗan uwa da kuma yar uwa. Za ka danna ko ki danna domin gabatar da nazarin da ka yi, amsar da kika samu a shirin ka shirinki, shirin wasa ƙwaƙwalwa. Ga mu tare da wani malami ko wata malama, ga alamun kamar an samu amsar na, amma dai bari mu ci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ɗan abun da ake ce ja ne, kina ne da kuka ce?
To daɗa. Wani ɗa ne ma'aihiyar shi jar fata ce, kamar metis ne. Yana da nuna kai da son a gan shi. Kuma bai da wani amfani da yake mutane, kawai illa yana damun mutane ne kawai aikin shi, bai da wani amfani da yake yi.
Ɗan jinya.
Wani abu? Sake maimaitawa, watakila amsar daidai ne. Wani abu?
Ina suna maimaita zama wanke.
Ok, to wani malami? Wani malami ne? To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To na so ka tsaya in gaya ma tambayar kai tsaye. Sake dawowa. Iya ga ka. Assalamu alaikum. Iri saabu gumo. Assalamu alaikum, a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa daga gidan radiyon al'umma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni ku?
Lahiya lau, mene ne amsarki?
Alhamdulillah. Amsa nake son in ba da akan tambayar nan.
To bismillah, bismillah, kowa na jinki.
To ni abin da na ɗauka shine hayaki.
Hayaki, wace malama ce?
Rashida ce daga Lazare.
Me ki diba ki gane hayaki ne?
To, kuka ce dai mahaifiyar abin ta ce ai ko? Kuma shi abin baya da amfanin komai sai damun mutane ko? To tabbas hayaki kuma yana da damuwa.
Wace malama ce?
Rashida daga Lazare.
Ke jima kina jin Wasa Ƙwaƙwalwa?
Ina sauraron shi sosai.
Ganinki, ke samu ko akwai saura, ce muna eh ko a'a?
Eh, na samu mana.
Ke samu amsar, Malama Rashida.
Na yi murna sosai.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malama Rashida a Wasa Ƙwaƙwalwa. Gaskiya ke yi gagarumin ƙoƙari da kika samu amsar wannan tambayar ta Wasa Ƙwaƙwalwa. Kamar yadda ka ji ɗan uwa, na san har ka je nesa, ni ma dai gaskiya ko da ni ne kai ko ke, mutum zai je nesa. Kuma sai ka ga ina ma za ka kamo. Amma kowa tambayar wata tana iya ta zo ma da sauƙi, ka ga wani ta zo mishi da arha. Amma mu ci gaba da nazari a Wasa Ƙwaƙwalwa, za ka samu rabonka kuma wataran bi iznillahi ɗan uwa yar uwa za ka samu amsar tambayar Wasa Ƙwaƙwalwa, ka shiga kai ma a tarihin Wasa Ƙwaƙwalwa. Wannan ɗa wanda ma'aihiyar shi ja ce, wuta ce, shi kuma baƙi ne, hayaƙi. Kaga hayaƙi yana son nuna kai ta hanyar tashi da yake.
Da kuma damun mutane ta hanyar dole a kauce mishi. Da fatan ana jin daɗi kuma ana gamsuwa a wasa ƙwaƙwalwa. In ka shirya, ke shirya, ga wata tambaya ta gaba a wasa ƙwaƙwalwa da nike son dai kar mu gaji, mu ci gaba da ƙoƙartawa da nazari a shirinmu na wasa ƙwaƙwalwa. Malam Yusuf, mu je mu ga tambayar mu ta gaba, me take cewa ita kuma? Haka take, wasa ƙwaƙwalwa ne ke kwararo ma ɗan uwa mai sauraro, amma ba tare da ya fantsamo ya ji ƙabu ba. A tambayar mu ta gaba ta wasa ƙwaƙwalwa tana cewa ne, idan aka yi kufir cikin duhu, a taƙaice, akwai wani abu a cikin duhu wanda idan ka tsaya ka lura za ka ga wannan abu. Wani abu ne idan ka tsaya ka lura, akwai wani abu guda. Yanzu in dai ka yi nazari ko ka ji amsar tambayar, kai da kanka za ka ce, eh, lalle ana ganin wannan abu cikin duhu. Amma kuma menene? Wani abu ne to wanda idan mutum ya tsaya ya lura yake iya ya gani cikin duhu. 94 55 29 da kuma 29 su ne lambobin da za a danna a shiga a wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. To bai shirya ba, mu dai shiga da nazari a shirinmu na wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai, lafiya.
Lahiya lau.
Ya aiki?
Lahiya lau, alhamdulillah.
To, ni dai abin da nake jira nan abin idan ayi kofin abin da zaka gani.
Eh.
Kofa.
Wani abu?
Kofa.
Kofa. Kofa.
Kofa wanda zaka fita daga cikin ɗakin da kake in ayi kofin.
Kamar ita ce farkon abin da mutum hankalin shi zai karkata gare shi kuma ya zan zai gana hazon haske.
Ita ce.
Wani malami ne?
Malam Muhammad Awwal ne.
Na sanya mai kake a Nijar, a Afirka, a duniya, wace anguwa?
Ina cikin Yamai a Nijar, ina Lazare.
Ya kai ka samu wannan amsar?
Na ci tambayar ne. Na ci ne?
Kayi kusa.
Na kusa?
Kayi kusa.
To, Allah ya sa.
Muna jiran ka, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka ku.
Lahiya lau muke, alhamdulillah.
A to, insha Allah, da Abdulsalam nan Turaku.
To, madalla.
Ya yi insha Allah, na kira ku in gaida ku.
Mun gode kware da gaske ni da masu saurare, Malam Zaid.
Insha Allah, na tsohon mu tsohon mai albarka shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya insha Allah, kuma saurara al'umma yana.
To Malam Za'idu, gaskiya mun gode da wannan ƙoƙarin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To.
Ni sabaro ne ɗauka.
Sabaro? A, to, me ki diba ki gane sabaro ne?
Idan aka yi kusurku, in mutum ya lura yana gani.
Sabaro ko?
Eh.
Ke yi kusa, ke yi kusa. Ke yi kusa, mun gode sosai. A sake nazari a wannan tambayar da ke cewa idan aka yi kofiyar ko kuma cikin duhu, idan mutum ya tsaya ya lura akwai wani abu da ake gani. Mene ne ko kuma wani abu ne? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad Awal ne ya dawo.
To.
Kamar mutum na cikin ɗaki. Sai aka yi kwamfiyar. Idan ka tsaya ka lura, abin da za ka fara gani shine amful ɗin da yake cikin ɗakin.
Muhammad Awal!
Na'am, ina jin ka.
Ka ji ma kana jin wasa ƙwaƙwalwa?
Ina ji, ban ci ba, amma dai yau ne. Na san zan ci ko.
To tun da ka yi riga malam masallaci, je kai nafila, sake nazari.
In sake nazari. Zan sake.
Kana ƙoƙartawa, kana ƙoƙari, mun gode sosai.
To, na gode ni ma.
Muhammad Awwal, Allah ya saka da alheri da wannan ƙoƙari da kuma amsoshin da kake kawo na bayan kayi nazari. Kai ma kana iya ka gabatar da amsar ka ko ki gabatar da amsar ki.
Hello?
Wai.
Nake an kai duhu, an kai kufur, an kai duhu ƙwarai, tarmamu ka gani.
Tarmamu?
Na'am.
Wace malama ce?
Nazira ta.
Cikin ɗaki?
Daga Jidda.
Ikon Allah. Akwai saura.
Akwai saura?
Eh. Ba tambaya ta mai sauƙi ba irin, amma dai a ci gaba da gwada sa'a, za a iya samu amsar tambayar. Akwai saura, mun gode sosai da wannan amsar da kika kawo mana a kai tsaye a shirin wasa a ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, wani malami ne?
Malam Tukur daga Kuron Nord.
Malam Tukur.
Oui.
Barka da shigowa wasa ƙwaƙwalwa.
Ne, awun lafiya ko?
Lahiya lau, kowa na jiran ya ji menene amsar ka.
Eh, baki ne mutum zai in an yi kufir.
Baki. Ka yi kusa.
Aha.
Malam, ka yi kusa ƙwarai. Ƙwarai. Abin da ya yi saura bai wuce metir 3 ba ka ga ka shiga inda amsar take ka ɗauko.
Shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, ga amsar ki, kowa na ji.
Mutane na ɗauka.
Mutane?
Eh.
Cikin duhu? Eh, eh. Gaskiya amsar ki tana ɗan kama hankali, amma dai akwai saura. Yanda kika samu wannan, in ki sake diba kina ki ga amsar da ta hi wagga inganci.
Ok, sai na.
Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. 94 55 29 da kuma 29 su ne lambobin shiga shirin wasa ƙwaƙwalwa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan Radiyon Al'umma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka a wasa ƙwaƙwalwa.
To, barka ne.
Ka dawo, gai mu ji amsar da ka samu.
To, ni dai abin da na ƙara tunanawa, idan an yi kufur cikin ɗaki, abin da za ka gani duhu.
Muhammad Awal.
Na'am.
Ka samu amsar. Muhammad Awal.
Ina jinka, ina jinka.
Ka samu amsar. Muhammad Awal, kana jin mu lokaci?
Ina ji.
Ga hannuna mu gaisa.
To, mu gaisa, mu gaisa.
A'a, ɗan zazzaga sannu sannu, ka samu amsar.
Na samu amsar, to, na gode.
To, muke da godiya, ka yi ƙoƙari.
Na gode, na gode, na gode.
Wani abu ne idan aka yi duhu, idan aka lura ake gani? Babu abin da za ka gani cikin duhu in ka lura in ba duhu ba. Sai a sati mai zuwa a shirin wasa ƙwaƙwalwa za mu zo muku da sabin tambayoyi full. A madadin Bashiru Shitu Bashiru Usaini, Malam Alfa da Malam Yusuf da ilahirin magabatan gidan radiyon Al'umma, ni Faisal da kaji ko kiji muryata, ina ma godiya kuma ƙwarai ina son ka, ina son ku da alkhairi. Sai a wani jiko na wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.